Masu kallon mu, barkamu da warhaka, ni ce Maryam Bugaje ga takaitattun labaran Afirka.
A Kamar ana ci gaba da shari'ar mutane uku da suka jagoranci zanga-zanga a yankin da ke amfani da Ingilishi. Prime Minister Tunisia Yusuf Shahid an kore shi da ihu yayin da yake bayar da jawabi a yankin kudu maso gabashin ƙasar da ake zanga-zanga da yajin aiki. A Masar an ƙarfafa matakan tsaro a Alkahira gabanin ziyarar Papa Roma Francis don sasantawa da musulmi bayan hare-haren ta'addanci. A Najeriya, garin banki da aka kwato daga hannun Boko Haram ya zamo saniyar ware daga sauran duniya kuma suna buƙatar tallafin abinci. Sai daga ƙarshe, a Senegal an fara shagalin kaɗe-kaɗen jazz inda za a kwashe mako ana yi haɗe da raye-raye da 'yan wasa na gida da na waje.
Labaran Afirka kenan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.